أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da bayani dangane da ayoyi na Mahdawiyya a cikin Alkur'ani mai girma, wanda a yau rana ta 6 ga wannan wata mai albarka muna karantawa ne a cikin littafin Allah mai girma, juzi'i na 6, wanda bahasinmu zai kai mu ga Surar Ma'ida aya na 59, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda duk ya yi ridda daga gare ku daga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, to fasaufa ya atillahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To da sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da wasu mutane yana son su kuma su ma suna son shi. Sai ce azillatin alal mu'minin, masu tawali'u ga muminai, a izzatin alal kafirin, masu kuma izza da nuna yatsa ga kafirai. Ya ce yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi a tafarkin Allah, a cikin hanyar Allah azza wa jal. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba su tsoron zargin mai zargi. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ya ce wancan falala ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ita ga wanda yake so. Ce wallahu wasi'un alim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mayalwaci ne mai ilimi. To wannan ayan da yake a cikin wannan sura mai albarka, za mu ga tafsirinta a cikin tafsirin Ƙummi a wani ruwaya da aka naƙalto wanda yake nuni da wannan bayani ko tafsiri da muke yi dangane da ayoyi na Mahdawiyya. Inda za mu gani inda ruwayan yake cewa, ya ayyuhal lazina amanu man yartadda minkum an dinihi, sai yake cewa to yana magana ne dangane da ashab ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da sahabban manzon Allah yake magana wannan bayanin. Waɗannan waɗanda suka danna haƙƙin Ahlul Bait alaihimus salam kuma suka juya suka yi ridda ga haƙiƙanin karantarwan manzon ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ci gaba da cewa to fasaufa ya ati bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Ya ce wannan faɗin cewa da sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da wasu mutane, wasu al'umma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son su, kuma su ma suke son Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake cewa yana magana ne da mai makarantar nan ta Mahadawiyya, ƙa'ima Ali Muhammad alaihi salam, da kuma ashab ɗin shi, rundunan shi, dakarunsa waɗanda zai yi aiki tare da su. Sai ci gaba da cewa yujahiduna fi sabilillahi wala yakafuna lawmata la'im. Waɗannan ashab ɗin imam ɗin suna yin mujahada, suna yin jihadi a tafarkin Allah, kuma ba su tsoron zargin mai zargi. Ma'ana waɗannan mutanen su ne ashab ɗin ƙa'ima Ali Muhammad. Ya kai ɗan mai jira, ya kai mai jiran wannan hujjan na Allah na ƙarshe a doron ƙasa, ka kasance a cikin siffan ko a cikin waɗannan siffofin da aka ambata a cikin wannan aya mai albarka, musamman inda yake magana akan cewa azillatin alal mu'minin a izzatin alal kafirin. Mai jiran alhujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif yana da gayan muhimmanci ya zama mai taushi ne, mai sanyi ne a cikin mumini. A cikin mumini a ganshi mai sauƙi. Misali, da za mu ga wani daga cikinmu mai jiran Alhujjat ibn al-Hassan yana wani abu da bai dace ba da sauransu, to ba namu ba ne mu fito mu fallasa shi, mu tozarta shi, mu wulaƙanta shi, ko maganganunmu ya zama masu zafi. Ba namu ba ne. Kamata ya yi ka zama mai taushi, mai rahama, mai jin kai wa ɗan uwanka. Ka janyo shi a jiki, ka gaya mai abin da ya yi bai kamata ba. Saboda me yana akan wannan ɗin hajiran mai wannan makarantar ama hadawiyya, musamman ababen da suke faruwa a social media na cece kuce tsakanin mumine, dukkan wannan ababen duk bai kamata ba. Mu zama in za mu yi ma mu magana dangane da wani ɗabi'a wanda muka ga ɗan uwanmu yana yi, ya zama ta hanya mai kyau yadda za mu tausaya mai, mu janyo shi, ba mu yi maganganun da za mu ƙara fusata shi ba ko mu harzuka shi ba har yayi nisa daga gare mu ba. To mumini mai jiran Alhujjat ibn al-Hasan ya kamata ya zama mai sauƙi, mai taushi ga ɗan uwan shi mumini. Idan kuma aka zo ɗayan ɓangaren na azzalumai, to wannan kuma izza ne, nuna yatsa ne. Mu ce ba ku isa ku hana mu abin da muka yi imani ba, ba ku isa ku nesanta mu daga wannan makarantar na Mahadawiyya ba. To a wannan lokacin ne mutum za mu yi jihadi, za mu yi mujahada, za mu yi gwagwarmaya wajen me? Wajen yaƙi da zalunci da kafircin duniya ga baki ɗaya. To daga cikin ashab ɗin al'imam su ne waɗannan waɗanda suke yin jihadi, suke mujahada, suke gwagwarmaya, suke fuskantar kafirci na duniya ga baki ɗaya. To da haka ne idan muka siffantu da waɗannan, zai zama Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ya yi farin ciki da mu, sannan kuma da wannan ɗin zai zama Jagoranmu zai yi farin ciki da mu, kuma za mu kasance daga cikin waɗanda za mu taimaka mai wurin wannan aiki na kawo gyara a cikin al'umma gabaki ɗaya. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.